Da yake jawabi a yayin ziyarar, sabon kwamandan rundunar ta yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, Ɗahiru Lawal Yahaya, ya bayyana cewa ya kai ziyara a hukumar ta INEC ne domin neman haɗin kai tare da aiki tare, musamman a matsayinsa na sabon kwamanda da aka turo shi a nan jihar Kano.
Cewa duk lokacin da ake buƙatar mu, muna nan tare da su insha Allah. Eh, muna nan a shirye kamar yadda aka saba. Duk lokacin da aka ce akwai 'yan takara, an dai turo, dai an turo sunayensu, mu kuma insha Allah za mu tantance su kamar yadda aka saba. To, gaba ɗaya dai magana ce ta ƙwaya. Mutane mu ji tsoron Allah, mu haƙura, mu daina ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Sa'annan kuma ita kanta INEC ta ƙoƙari ta tabbatar cewa ta tantance waɗanda suke 'yan takarkaru ne, a tabbatar da cewa masu shaye-shayen ƙwaya ko masu ba su goyon baya ba su yi takara.
Tun da farko a nasa jawabin, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Kano INEC da Abdu A. Zango ya ce hukumomin guda biyu abokan tafiya ne, kuma hukumar ta NDLEA tana da muhimmiyar rawar takawa a harkokin zaɓe.
A wannan hukuma ta yaƙi da miyagun ƙwayoyi da abin nan ya zo ne don ya kawo gabatarwa cewa ya shigo jihar Kano, ya kuma nuna yana son ya ba da goyon baya ga ayyukan da muke, kuma da ayyukan da muke ana yi ne a taimaka ma ƙasa. To zuwan shi ya zo da mahimmanci don saboda in ka tsaya ka diba Kano, kamar sauran jihohi, suna da matsaloli ƙwarai na wannan migun ƙwayoyi da sauransu. Yawancin wanda suke ta'addanci da neman kawo tarzoma a wurin zaɓe da kuma ma ba zaɓe kawai ba da zaman lafiya, suna cikin hayyacin wannan ƙwayoyi. To wani abu ne mai mahimmanci idan za a haɗa kai a tabbatar da an rage wannan abu. Wani matsala ce da ke damun kowa, kuma ba wai kawai da mu ba, ita wannan jama'iyyar zaɓe, duk kowa da kowa yana da hakki ya ƙoƙari a haɗa kai tare don a cima a kawo ƙarshen wannan abu.
Rahoton kenan Usman Bala ce ɗayan gurasa, Kano Live 24.